Can da kake zuwa wajen haƙe-haƙenka na gwal da wane na mining ɗin nan da kuke zuwa, kake ganin ai zagin ne zai neme ka ya ce ka bari, sai ka ce a dawo maka da wannan dama ka ci gaba da zuwa kana abin nan ɗin jihar Zamfara. To in dai wannan ne kake tunani sai an maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za a yi ba. Kuma mu mun ishe ka, ba za ka ƙara taɓa Matawallen. Ni dai in shiru, wallahi baka isa ba.
Amma
Magana tsaro ma, kan ma ka haɗa wancan mutumin da Matawalle, ba ma iri ɗaya ba ne. Sannan magana ci gaba sai dai son zuciya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wato abin da yake tafe da ni, ba a fiye gani na a irin wannan yanayi ba ta ɓangaren siyasa. An fi gani na in sa farin gemu na ɗan ƙasa, in fita in yi abubuwan da zan yi na siyasa kenan. Amma yau a singul ɗina Ilyasu Abdulmumin a haka na zo, ba don komai ba saboda in yi magana akan mai gidana. Kasancewar gaskiya idan ka ga har an taɓa Matawalle, an taɓa ƙimarsa, an taɓa darajar Matawalle, ka ga na yi shiru, to sai dai ban ji ba, ko kuma ba ni da lafiyar da zan iya tashi zaune, ko kuma ba ni da lafiyar da zan iya magana, ko kuma ma Allah ya sa ba na duniya. Wannan shine kaɗai zai iya hana ni in yi magana, ba wai don wani abu ba. Ka gane ai. So abin da yake tafe da ni, akwai wani bawan Allah wanda mutuminmu ne, ɗan nan Kano ne, kuma wanda babba ne, ko kuma in ce dattijo, ko kuma me ake nufi da ko tsoho ne, don ba zan ce dattijo ba. Ka san shi dattijo kalma ce ta kamala, ko ba gaskiya ba ne? Da wato shi yana da wani strategy na taɓa shi siyasarsa. Abin da ya ɗauka, sai ya ci mutuncin manya, sai ya ci mutuncin waɗanda Allah ya rufa wa asiri ko wanda Allah ya ba wa rabo na muƙami ko na siyasa, sannan yake ganin zai samu abin da zai ci. To tunda strateginsa haka ne, to mu kuma muna so mu gaya wa al'umma cewa ita siyasa ba sai ka ci zarafin wani ko ka yi wani ƙage ko wani ya baka kuɗi ka zo ka ɓata wani shine za ka ci abinci a siyasa ba. In fact, yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata siyasa, yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙasƙantar da siyasa, ka ce kai kullum a cikin cin zarafi kake da cin mutuncin mutane. Malam, bakin al'umma ba alkhairi ba ne. Wannan ya ce ma Allah ya isa, wannan ya zage ka, wannan ya ce Allah ya tsine ma, wannan ya ce kaza. Wallahi wallahi, ko menene kai, ko shi yasa za a ga kana duhu yanda ka san irin mutumin da yake aiki a mahaƙar cakwal.
Wani sai ya ce me yasa ba za ka rabu da shi ya ci gaba da yin nasa salon ba, duba da ta wannan hanyar ka ce yake samun na abinci, a kuma tunda bai biyo ta kanka ba?
Eh to, dalili ni kaga ɗan Kano ne ni, kuma duk abin da zai zubar da mutuncin Kano, ya jawo Kano zagi, ina da haƙƙi in fito in yi magana akai in kare shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ɗan Najeriya ne. Duk abin da zai ci mutuncin Najeriya, ya sa a zagi Najeriya a wasu ƙasashe, a ci mutuncin Najeriya, ina da damar zan zo in kare shi. Saboda haka abu ne da yake faruwa tun da yake yin maganganunsa, ni ban taɓa wato shiga harkarsa ko kuma in shiga wata mu'amalarsa, babu ruwana. Amma ya zo inda ba zan iya haƙurin ba ne, domin taɓa Matawalle, ka gane ai, a wajena, to ni ina ga gare ya shirya ya ɗauki jakarsa, ka gane ai, ya nufi irin wajejen ruwan da a ƙasa, zai fi masa daɗi da ya taɓa Matawalle. Ni a wajena kenan. Wannan shine abin da ya sa ba zan iya ƙyalewa ba.
Kana kuma ɗan Kanon, yana ɗan Kano, ba wani ya taɓa jihar Kano ba ka ce kuma gara ya taɓa wani wurin.
Ba wani ya taɓa a jihar Kano ba, mutum nawa ya taɓa a jihar Kano? Waye bai taɓa ba a jihar Kano? Ka gaya min wani gwamna da aka yi a jihar Kano wanda Ɗan Bilki bai zaga ba, wanda Ɗan Bilki bai ciwo mutunci ba. Ka gaya min shi bai zage shi ba. Matan da iyalansu duka waye bai zaga ba?
Wai da ka ce ya taɓa Matawalle, to menene dan ya taɓa Matawalle? Akwai a iya cewa wani abu tsakaninsu ne yasa yake mai irin wannan martani ko kuma?
Babu wani abu a tsakaninsu. Magana ce ta duk wanda ba zai bashi kuɗi ba, ko kuma ba zai bari ka je ofis ɗinsa ba, ko ba gaskiya ba ne, to insha Allah zai fito ya zage ka. Shi a nashi tunanin in ya zage ka shine zaka kirawo shi to wallahi Matawalla ba haka yake ba, ka sani. Dan Matawalla, billahi lazi, wai ka ce zagi ne zai sa Matawalle ya ɗauki kuɗi ya baka, ko kuma zagi ne zai sa Matawalle kana wato kaga Matawalle zai koma gwamna, shine kake tunanin can da kake zuwa wajen haƙe-haƙenka na gwal da wane na mining ɗin nan da kuke zuwa, kake ganin ai zagin ne zai neme ka Ya ce ka bari, sai ka ce a dawo maka da wannan dama ka ci gaba da zuwa kana abin nan ɗin jihar Zamfara. To in dai wannan ne kake tunani sai an maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za a yi ba. Kuma mu mun ishe ka, ba za ka ƙara taɓa Matawallen. Ni dai in shiru, wallahi baka isa ba.
Amma shi fa cewa yake sai da aka samu wannan sauyi na gwamnati jihar Zamfara ta fara a ci gaba da samun ci gaba ta fannoni daban-daban, duba da a mulkin baya na shi Matawallen ba wani sararawa aka yi a jihar ba.
To kamar yaya ba haka ba? Me aka samu din yanzu?
Wai an samu sauyi ɓangaren tsaro da sauransu.
Tsaro a ina?
A Zamfara.
A aka samu? Tun da Matawalle yake gwamna har ya sauka ba a taba zuwa cikin Gusau aka kidnapping ba. Makaranta nawa aka shigo cikin Gusau aka yi kidnapping? Mutum nawa aka shigo cikin Gusau yanzu aka yi kidnapping a wannan mulkin iya wata 6 zuwa yanzu? Tun da ake Matawalle ya hau gwamna har ya sauka ba a shigo Gusau an yi kidnapping ɗalibai ko an yi kidnapping waye a cikin garin Gusau ba a taɓa yi ba. Kai ƙara wata lokacin da Matawalle ya zo gwamna a Zamfara, duk inda aka yi kiran sallar magariba baka isa ka fito kai yawo wai ka riƙe waya ma kana waya ba, wallahi baka isa ba, sai dai ka ga hannunka a ƙasa. Amma Matawalle shi ya zo yanzu in zaka kwana kana yawo a cikin Zamfara, ya riga ya kafa security, ka gane ai, da hakan ba za ta sake faruwa ba a cikin Zamfara. Sannan kuma me ya ci gaban da aka samu? Menene ci gaban da aka samu da ake wannan magana? Ci gaba kullum kullum mutum yana Dubai, yana Ingila, yana abin nan.
Kada ce idan ka ne fa ya rufe, cewa fa yake ayyukan ma da suka kawo yanzu a sauyin a jihar Zamfara kamar ya fi na baya.
Titi? Titin da ake ta faɗa shi ne kaɗai ake magana ko? Titi Gusau ita ce kaɗai Zamfara? Local government nawa ne a cikin Zamfara? A buƙatar Zamfara wannan titin shi da ake yi shi ne buƙatar Zamfara.
Amma ba soma aka yi ba.
Soma me? Malam, shi ma kotu ce ta sa yayi wannan abun. Kotu ce, ka san su wayannan gwamnonin yanzu na kotu, kantomomi, ka gane ai, da aka naɗa wanda yanzu suke sa ran za su sauka. Ai su duk lokacin da aka ce maka yau sun ji kotu ta ba da verdict against them, to insha Allah za su zo su fara ƙirƙirar wani abu. Abu biyu ne yake faruwa. Na farko, za su fitar da kuɗi su ce za su kyautata wa mutane domin mutane su zo suna cewa ai ana yi musu aiki. Na biyu, za su yi hakan domin su kwashe percentage, su kwashe abin da za su kwasa su tafi. Saboda haka babu wani abu da mutumin nan yake yi banda yawo, banda wani abu nan. Tituna ne da ya sa a yi a cikin Gusau, kuma wannan titunan yanzu in ban da ƙin Allah, mutum ya rantsuwa da girman Allah ya ce wai wata 6 na wannan sarkin yawon wai ya fi shekara 4 na Matawalle.
Ba ka gani ko ya dan ya fi ka sanin ciki da bai ɗin jihar ne yasa ya faɗa?
Ta ina? Me ya sani? Me ya sani a Zamfara? Malam, me ya sani? Ni har zama na yi a Zamfara, kuma ƙauyuka ma na zauna, saboda na zauna a Keta, na zauna a unguwar Jauro, su Kizara, su ɗan Jibga, ba inda ban sani ba a nan gurin, su Maganin Mai Tarko, ba inda ban sani ba. Wallahi azimu ba abin da ya sani shi, ba abin da ya sani. Saboda haka abin da ni nake magana, magana ci mai hankali idan ya yi magana to masu hankali ne suke saurararsa. Mahaukaci in ya yi magana to bai kamata masu hankali su dinga saurararsa ma, ka gane ai, suna ɗaukan maganarsa ba. Wannan mutumin so yake yi Matawalle ya kira shi ya ce ga wani abu, ko kuma a'a so yake yi ya ce masa to ka zo a ci gaba da mining, ko ba gaskiya ba ne?
To kenan kai ma hakan ce ta sa ka zo kana kare shi, duba da ana ganin kamar wai kai ma ya barka a gefe yanzu ba da kai ake tafiya ba.
A'a, ai ni tsakanina da Matawalle tun yana ɗan majalisa nake tare da shi, kuma ni a tsani na babu takura tsakanina da Matawalle, saboda ni abin da na yadda mutum ne mai mutunci, kuma ni ma ina kare nawa mutuncin. Tsakanina da Matawalle fatan alheri, in masa text na Juma'a, in masa text nan wani abu ya same shi na alheri, in taya shi murna. Ba ni da buƙatar sai na je wajen Matawalle ko sai na ce na rantse maka da girman Allah, wallahi azim, tun da nake da Matawalle ban taɓa masa text na ce dan Allah ina da buƙatar ₦1000 ba, tun da nake da Matawalle. Saboda me? Saboda na riga na san mutum ne wanda bai da buƙatar ma sai ka yi masa haka, ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka ni ina tare da Matawalle, ko da ban je wajensa ba, ko bai Matawalle bai kira ni ba, ni na san ina tare da Matawalle kuma ina cikin ransa yana cikin raina, domin mutum ne wanda ya san masoya na gaskiya. Matawalle duk abin da kake yi ya san kana son sa na gaskiya, ya sani, ka gane ai, ya san ko masoyansa na ƙarya.
To amma ba ka gani kuma duk da hakan a ina gizon ya saƙa kenan al'ummar jihar suka kada shi a wannan zaɓe da ya wuce?
Ba al'umma je suka da shi ba, federal government ce ta kada shi a wannan lokacin, saboda ya fito ya yi against ɗin canjin kuɗi da aka zo da shi, Ya yi wane ne da sauransu. Saboda haka ita ta kada shi, ba jama'ar gari ba ne, jama'ar gari ba su suka kada shi ba. Ka gane ai? Saboda haka ma daina ma wannan magana cewa jama'ar gari sun kada shi. Ba wasu jama'ar gari da suka, federal government ce ta da ta kada shi, ko ba gaskiya ba ne? Kuma yanzu Allah ya zo ya fito da gaskiya, ga gaskiya nan tana fitowa. Malam barkaji, Matawallafa a lokacin sa fa, mutumin nan a cikin wata 2 kacal da hawansa ya kaddamar da ZASIP. ZASIP ɗin nan fa da ake magana fa, wata hukuma ce fa da take ɗauko duk local government sai ta ɗauko mutum 100, 300 duk local, duk watan duniya sai an ba su 20,000, 10,000. Duk watan duniya wajen fiye da mutum 8,000 duk wata sai an ba su wannan kuɗi matasa. Sannan a ƙarƙashin ofishin First Lady aka ƙara ƙirƙirar wani mai ake cewa empowerment da ake wa mata, musamman waɗanda mazajensu suka rasu ko kuma suke marayu, ake tallafa duk local government, duk mace ana ba ta 20,000 na tajajari. Ka gane? A ƙarƙashin wannan, a cikin wata ukun Matawalla na farko aka yi wannan abubuwan. A cikin wata ukun Matawalla na farko, ina gaya maka, asibiti, ka gane, ka je ka duba asibiti, babban asibiti na Yariman Bakura, irin kayan da aka kawo na zamani, ka gane, aka zuba a ciki.
To amma idan wannan kuke wa, ba tun an ce wannan sabuwar gwamnati ta ɗora ba, sama da hakan ma duk ana ta ci gaba da tallafa matasa da mata a jihar.
Wa aka tallafawa?
Matasan jihar ta Zamfara mana.
Eh to su waye? Sai ka ga wanda aka tallafawa.
Suna nan irin waɗanda ka ce yanzu an tallafawa.
A babu wannan magana, babu wanda aka tallafawa. Ban sani ba ko kuma a'a abin da kai kake so ka faɗa. Kaga dai misali, hatta maganar security kai da kake magana ma tukunna, bari ka jin gaya maka, ka taɓa gani wannan mutumin tun da ake kashe-kashe yanzu da lokacin mai girma Matawalle, Allah ya ƙara yadda da shi, yau ko hari aka kai wani waje, insha Allah za a ga Matawalle a wajen gobe ya je. Sannan na biyu, akwai sanda Matawalle da shi aka dinga shiga daji, da shi aka dinga shiga daji, ƙarshe ma kenan da sojoji da 'yan sanda ana shiga da shi daji. Yaya za ka zo ka haɗa ma harkar ma wai yanzu me yasa kaga an bashi ministan tsaro? Ai mutum ne ko lokacin da yake ɗan majalisa ai yana cikin, shine ciyaman na kwamitin tsaro. Saboda haka ba wai magana ake yi ta abin da wannan dama gidansa ne ya saba. So magana tsaro ma kan ma ka haɗa wancan mutumin da Matawalle ba ma iri ɗaya ba ne. Sannan magana ci gaba sai dai son zuciya, ka gane ai. Kuma yanzu insha Allah Matawalle wannan zamansa a defense da yayi ya ƙara samun experience da hanyoyi na dabarun yaƙi da abubuwa da manyan mutane da ya haɗu da su, waɗanda insha Allahu idan ya dawo kujerarsa ta gwamna, magana tsaro a Zamfara an gama, an wuce gurin, shikenan fakat.
Menene sakonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga shi wannan mutumin, yana da kyau ka dinga gane cewa wato cin mutuncin al'umma har kullum kan mutum yake dawowa. Kai dai ka dube ka ka ganka kullum jiya yau, kullum jiya yau zagin mutane kake, ƙarya kake, ka ce ka kafa jam'iyya ko an kafa waye da kai. Yanzu dan Allah in ba ƙarya ba, ina wannan mutumin zai zo ya ce wai APC wai shi ya kafa ta, wai APC shi ya kafa ta? Dan Allah dan Annabi, in ba mahaukata ba waye zai yarda da su? Kuma ina so ka gane, ka dinga tsayawa iya layinka, ka dinga tsayawa. Mutane suna jifanka da maganganu, ka gane, da yawa waɗanda ka kasa amsa su har yau. Mu ba ma so mu zo ga wannan layin, ba ma so mu zo ga wannan layin. Saboda me? Saboda irin wannan mu mun san mutum da ba daga sama yake faɗowa ba. Duk inda ka ga mutum da ya haihuwarsa aka yi. So ka ga waccan maganganu da ake jifanka da su, mu ba ma so mu ɗauko su. So ba mu ruwanmu da wannan, kuma mu ba mu da niyyar mu ci mutuncinka, amma matuƙar za ka taɓa Matawalle, to fi sabilillahi mu ba za mu ƙyale ka ba. Bakin rai bakin fama, idan za ka yi 1000 sai mun maka 5,000, idan za ka yi miliyan sai mun maka miliyan 5. Ka zo ka taɓa mai girma Murtala Sule Garo, ka ragargaje shi, ka sa masa sadaka yalla. Ka zo ka taɓa Goggo, ko ba matan mai girma shugaban jam'iyya, tsohon gwamnan jihar Kano, shi kansa ka zo ka taɓa shi, Gawunan ma ka taɓa shi. Kai kenan jiddan wala hairan, duk lokacin da ka rasa ɗan abu na ajihu, kai wa mutum waya ya baka kuɗi ya hana ka, sai ka zo kana cin mutuncinsa. Kullum a haka ka zo kana taɓa mutanen Nijar, kana zagin mutanen Nijar, kana ja mana zagi da tsinuwa. Mu haka kawai ba mu ji mu gani ba, mu ba mu yi da su ba, mu ba mu zage su ba, ba mu raina Nijar ba, ba mu yi komai ba, amma kai kullum kana abin nan. To malamai sun fara huɗu ba a kanka, kuma ka kiyayi ƙarshen ka. A don haka ka tsaya iya layinka. Matawalla ba sa'anka ba ne, ba sa'a sa'a sa'anka ba ne. Kana magana cewa Matawalle wai yana izza, yana ji da kai, yana wane ne kai ne yana kan izzar?
Billahi lazi in rigar gwal za a sa wa Ɗan Bilki, kaga saboda tsada a sa mai a jikinsa, in dai zai tsaya a gefen hanya wani zai ce kai ga sadaka, saboda shi ai jikin ma da za a sa kaya a izzar wallahi daban yake. Kai jikinka billahi lazi ko me za a sa masa ba za ka iya izzar ba. Saboda haka yaya za a yi ka haɗa mutumin da yake minista na tsaro ka ce wai lalle sai an saki ƙofa sagaga irin ku kuna zuwa kuna jagaliya kuna karɓar kuɗi a wajensa? Sannan shine can kuma da kake magana cewa ai wancan mutumin yayi kaza yayi kaza, babu mamaki wancan abin da kaga ya cike ko na cewa yana da tiriliyan kaza fom ɗin nan shine kake tunanin ya sakuto ya baka, to shi ma ka ji ta inda kuɗin suka fito. Saboda haka idan har maganan nan ta zo ta yi warantin aka danko shi, kai ma sai ka amayo abin da ya baka, har ka zo kana wani sharri, kana wani wulakanci, kana so ka haɗa faɗa. Kuma da shi da Yari, Abdulaziz Yari, tib ne da taya, iyalansu ɗaya, family ne ma ka gane. Saboda me? Saboda mijin ya da mijin kanwa haka suke, duk yanda za su yi faɗa tare za su yi. Kai da burinka a rayuwa su kasu su raba kai, ka koma wajen wannan kai munafunci a ba kuɗi, ka koma wajen wannan, shine kai burinka. Kai burinka a duniya a siyasa in ba a yi fitina ba ba za ka ci abinci ba. Sai ka haɗa faɗa, ka haɗa rarrabuwar kai, sannan ne za ka ci abinci. A hirɗinka Matawalle wallahi ba sa'an ka ba ne. Ka bari, ka bari, na gaya maka, Matawalle ya wuce duk yanda kake tunani, kuma zai koma gwamnan, kuma za mu ji inda wancan kuɗin suka fito, kuma kai ma sai mun ji nawa aka baka ka zo kana wannan rashin mutuncin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Astaghfirullah wa atubu ilaik.